Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Abulle Jikar Goggoji wanda Jiddatul Khair ta wallafa. Lokacin da Faiz ya ɗauki Abulle, Mom da Dadi na tsaye a gurin. Mom ta fito raka Dadi. Sun gan shi amma shi bai gansu ba. Alhamdulillah. Dadi ya yi maganar fuskarsa ɗauke da annuri. Ita ma Mom murmushi ta yi ba tare ta yi magana ba. Ranki daɗe, ina ga tunda yaran nan sun daidaita kansu, ki fara shirin tarewar su sati 3 masu zuwa. Ita mamana ta ƙarasa karatunta a ɗakinta ko? Cewar Dadi yana kallon Mom cike da walwala. Dadin su, baka ganin ta yi ƙarama? A'a, wanne ƙaranci kuma? Allah dai ya ba su zaman lafiya. To amin. Biki ya tashi kenan ni uwar amarya ko? Dariya suka yi sannan ta yi masa a dawo lafiya ta koma ɓangarenta. Kai tsaye sama ya haura da ita. Baccinta ta yi sosai, ba ita ce ta tashi ba sai da aka fara kiran sallah. Dadi da kansa ya sanar da Goggoji shawarar da ya yanke. Aiko bakin nan na Goggoji ya kasa rufuwa. Dadi ko ya sha ruwan albarka kala-kala. Dada ma da aka sanar da shi ya yi wa lamarin kyakkyawar fahimta ya kuma sanya albarka. Hansai ma ta yi farin ciki sosai ba kaɗan ba. Gidan kowa ya san da maganar tariyar nan da sati 3 masu zuwa. Har Afnan da sai yanzu ta san Abulle matar yayanta ce ta yi matuƙar farin ciki. Sannan ta kame bakinta ko da wasa bata gaya wa Abulle maganar ba. Biki ya kankama, ita dai tana ganin ana ta shirye-shirye bata san ko na menene ba, dan babu wanda ya gaya mata ko da wasa. Uban gayyar kuwa tamkar ya taka kan jinjiri don murna da farin ciki. Biki ya rage saura sati 2, kuma har wannan lokacin Madam Abulle bata san maganar ba. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Asabar kuma yau ne amarya Abulle za ta tare a gidan mijinta Faiz. Tun tariyar saura kwana 5 Mom ta zaunar da ita, ta gaya mata halin da ake ciki. Mom jira take ta ga ta fara kuka da turjiyar ba ta so, amma Abulle ta bata mamaki. Domin ko ihu ta rinƙa yi da tsalle tana kiran ita ma ta girma an mata aure. Aiko sun ga iyayi, dan abu kaɗan sai ta ce wa Afnan, tashi ki yi min kaza. Idan ta yi magana sai ta ce ai ni yayarki ce, tunda ina auren wanki ko Goggoji. Kwarai da gaske Abulle na. Amsar da Goggoji ke bata kenan cikin farin ciki, ganin yadda ta kwantar da hankalinta. Hakan ba ƙaramin daɗi yawa Goggoji ba. Dama tashin hankalinta ɗaya kar Abulle ta ƙi yarda da wannan auren, bata sanya za ta yi ba. Yanzu ko da ta amince da auren, ji take a zuciyarta ko yanzu Allah ya ɗauki ranta ba ta da wani sauran buri a duniya. Shi kansa uban gayyar ya yi matuƙar farin ciki, yanda Abulle ta karɓi auren sosai ba kaɗan ba. Dole ta sa ya rage shiga part ɗin Momi, domin ko yana shiga take sanya shi a gaba. Tana gaya wa ƙawayenta na ƙauye da suka zo tare da Hansai a yi biki da su ga mijinta ɗan kyakkyawa. Haka za ka ga idan ya fita su shige ɗaki su yi ta kuskus ɗinsu. Komai da ya danganci kayan ɗaki Dadi ne ya yi mata. Masha Allah, lokacin da aka gama gyaran gidansu ya yi masifar kyau da ƙayatuwa. Naira ta yi kuka sosai. Gidan sama da ƙasa ne. Sama ɗakuna 4 ne da manyan faluka guda 2 na alfarma. Ƙasan kuwa ɗakuna ne guda 2, shi ma da tamfatsa-tamfatsan falukansa guda 2. Kayan gidan sun kasance farare ne da sirkin zaiba, ga wasu kyawawan shuke-shuke da aka ƙayata tsakar gidan da su. Gurin da aka tanada domin ajiye motoci tsaf zai lashe mota sama da 10 har yayi saura. Tsayawa kwatanta kyawu da tsaruwar gidan ma ɓata lokaci ne. Da yamma misalin ƙarfe 5 aka gabatar da ƙasaitacciyar walima da Malama Juwairiya ta jagoranta. Ita amarya da aka yi walimar domin ta ma kwantar da kanta ta yi jikin ango tana sharar baccinta har aka gama bacci take yi. Aiko 'yan biki suka yi ta surutai, musamman yadda suka ganta ƙarama ga ango masha Allah. Da dare misalin ƙarfe 9 sanye take da wani irin rantsatsen leshi fari wanda ya ji duwatsu, sai faman walwali da ɗaukar idanu yake yi. Wuya da hannayenta shaƙe suke da zinare mai matuƙar daraja. Mom da Dadi da Dada da duk wanda ke da haƙƙi a kanta su ne suka yi mata huɗuba a kanta ba mijinta, shi aure ɗan haƙuri ne. Tun tana jin su tana amsawa da to har ta gaji. Gashi yunwa take ji. Tun safe Goggoji ke lallashinta akan ta ci abinci amma ta ƙi. A cewarta ba za ta ci komai ba sai an kai ta za ta ci kazar amarci. Lokacin da ta gaya wa Goggoji maganar, ai Goggoji riƙe baki ta yi ta tashi tana salati da salallami. Har kiran Faiz ta yi a wayar Afnan. Wai idan zai siya mata kazar amarci to ya siyi babba don yunwa take ji ba za ta ci komai ba. Lokacin da ta yi maganar wayar na hannun Taufik, don Faiz na shiryawa zuwa shagalin da abokanansa suka shirya masa. Aiko tana yanke kiran Taufik ya dinga dariya. Wani abokinsu Dr. Munkaila na taya shi. Nan dai suka shiga yi masa shaƙiyanci irin na abokai.
Shi dai bai bi ta kansu ba, sai ma murmushin da yake saki lokaci zuwa lokaci. Ganin sun ƙi gama surutansu a cewarta, sai kawai ta leƙo idonta ta jikin farin mayafin da mum ta saka mata. Agogo ta kalla, ta ga ƙarfe 9 ne da minti 40. Tura baki ta yi ta kalli Goggoji da ke kusa da ita, tana share hawayen rabuwa da abullanta. "Goggoji, ki ce su kai ni gidana mana, haka nan dare yana yi." Ta yi maganar ko a jikinta. Duk ko da yanda ta ga Goggoji na kallonta, fuskar ta ɗauke da mamakin maganarta. Girgiza kai Dada ya yi, ya kalli Daɗi, suka yi murmushi domin sun ji abin da ta faɗa. "To tashi, da kaina zan kai ki gidan naki mamana." Daɗi ya yi maganar cikin zolaya. Aiko ga mamakin su tashi ta yi tana sake gyara mayafinta. Kowace amarya ranar da za ta yi balaguro daga gidan iyayenta zuwa gidan mijinta tana yin kukan rabuwa da iyaye, amma ban da jikar Goggoji. Domin ko har suka isa gidan babu ko alamar damuwa a fuskarta, ballantana ta yi kuka. Sai ma kallon gidan da take yi baki har kunne. Suna yaba gidan ita da su Hauwa. Da aka ce su bari sai da safe a kai su gidan, sai ta ce a bari su je ɗin, ai kuɗin sayan baki mijinta zai ba su. Aiko Goggoji da ke share hawayen rabuwa da jikarta ta goya mata baya. Dole haka aka tafi da su. Dadi da Mum na mota ɗaya, ita da ƙawayenta da Afnan suna mota ɗaya. Lokacin da ta shiga gidan, Mum ta bata umarnin ta shiga da ƙafar dama. Faɗa sosai Mum da Dadi suka sake yi mata. Sannan suka tafi tare da su Hauwa, domin sai da Dadi ya fanshi ango ya ba su 10,000 na siyan baki. Kallon hamshakin ɗakin da Mum ta ce duk nata ne take yi tana jin daɗi a ranta. Ƙarfe 10:30 su Taufik suka yi wa ango rakiya. Suna ƙoƙarin shiga falo ya tokare bakin ƙofar yana miƙa wa Taufik hannu. Cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Babu ƙaton da zai gane min mata, ba ni kazar amarcin mu." Aiko suka dinga dariya suna masa shaƙiyanci. Daga ƙarshe suka yi masa fatan alkhairi da addu'ar samun zuri'a mai albarka suka tafi. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin. A maimakon ta amsa sallamar sai ta tura masa baki tana kallonsa. Ganin yadda farar shaddar jikinsa ta yi bala'in karɓar farar fatarsa, murmushi yayi yana kallon ta cike da so da ƙauna. Cikin lallashi ya dinga bi da ita har ta yi wanka suka yi sallar godiya ga Allah. Da kansa ya ciyar da ita kazar har sai ta ce masa ta ƙoshi. Sannan shi ma ya ci suka kwanta bayan ya gama lallashinta. Don cewa ta yi ba za ta kwana da namiji ba. Shi abin ma dariya ta bashi, a haka dai ya lallaɓa ta suka kwanta. A ransa yana mamakin yadda ko kaɗan baya iya tsawatar mata a yanzu. Washe gari shine ya fara tashi yayi sallah, sannan ya tashe ta ita ma ta yi. Kwanciya suka sake yi, ba su suka tashi ba sai ƙarfe 10. Kiran mum ne ma ya tashe su. Ta aiko mai aikinta ta kawo masa abinci, ba su buɗe ƙofa ba. Wanka ya shiga ya yi, ya haɗa mata ruwan wanka ya fito. Don ya san rigimarta ba za ta bari su yi wankan tare ba. Kamar dai daren jiya da kansa ya ciyar da ita abincin da mum ɗin ta aiko musu. Ƙarfe 12 gidan ya fara cika da 'yan uwa sun zo yinin amarya. Da haka ya shirya ya fita domin sallama da abokanansa da suka zo daga wani gari. Har ma da waɗanda ba a ƙasar suke ba, bikin ne ya kawo su. Su Hauwa ma sun zo suka yi mata sallama za su koma ɗakin gari. Hansai ma ta zo, a wannan karan ta cire kunyar 'yar fari. Ta yi mata faɗa sosai, ta kuma gaya mata dabarun zaman aure. Duk da ba komai take fahimta ba. Ba shi ne ya dawo gidan ba sai yamma likis. Ya same ta ita da Afnan suna cin abinci. Ya yi sanda zuwa. Ya amsa da yawwa. Fuskarsa a sake ba kamar yadda za ka gan shi fuska tamkar an masa mutuwa ba. Kallonta ya yi ganin ta ƙi kula shi, sai ma ci gaba da cin abincinta da take yi. "Hello, ka iso? Ga nan fitowa." Afnan ta yi maganar tana tashi tsaye. "Cewa fa kika yi kwana zaki yi." Ta ƙare maganar tana kallon Afnan. "Ai gobe zan dawo, mum ce ke kira na." Jinjina kai ta yi ba tare ta sake magana ba. Ta yi musu sallama ta tafi, baba direba ya maida ta gida. Zama yayi ya saka hannu suka ci gaba da cin abincin tare. Ganin ta ƙi kula shi sai ya saka hannunsa ya yi mata ɗaukar jarirai. Tafiya ya fara yi da ita. Ta ce, "Ni dai Hamma ka sauke ni." Ta yi maganar cikin shagwaɓa tana ciccilla ƙafa. Shi ma cikin shagwaɓar ya ce, "Mm, ni wanka za mu yi." Ya yi maganar tare da kwaikwayon yadda take magana. "Wayyo Allah goggoji ta, ni dai a'a, don Allah ka ji Hamma." Ta yi magana tana ƙoƙarin sauka a jikinsa. Fuskarsa ɗauke da annuri yake kallonta. Duk ƙoƙarin saukar take yi kasawa ta yi. Kamar yadda ya ce bai saurara mata ba sai da suka yi wankan. Aiko har dare ta ƙi yarda su haɗa idanu, wai ita kunya take ji. Idan ya so zolayar ta sai ya ce, "Wasu jikar goggoji an girma tunda an fara ƙirgar dangi." Idan ya ce haka ji take tamkar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Haka dai rayuwarsu ta ci gaba da garawa. Kullum tare suke kwana, da safe su yi wanka tare. Tun tana noƙe-noƙe har ta saki jikinta da shi. Duk bayan kwana 2 goggoji na zuwa gidan ta wuni.
Wani lokacin idan rigimar Abulle ya tashi, a nan ma take kwana. Abin da Fa'iz baya so kenan, dan zaman nan da suka yi ya saba da jinta a kusa da shi. Duk kuma ranar da Goggoji za ta kwana, hana shi kwana da Abullansa take yi. Yanzu kimanin watanni 3 kenan da tariyarsu, kuma har wannan lokacin babu abin da ya shiga tsakaninsu na auratayya. Farko tunani yake ya bar ta ta cika shekaru 20, amma kwanan nan ya sauya ra'ayi, musamman da yake ganin yanzu tana cika sosai. Da kansa yake kai ta makaranta idan an tashi su dawo tare da Afnan, da yamma idan ya fito kamfani ya biya gida ya ɗauko ta. Ba ta da matsala da gyaran gida, domin mom ta ɗauko mata wadatattun ma'aikata. Mata da aƙalla za su yi shekaru 40 ko ma fin haka. Sai dai duk da ƙananan shekarunta ita ke gyara ɗakin mijinta, ba ta bari kowa na shiga. Abinci ma takan yi ƙoƙarin yi masa, tun yana daurewa yana ci don gudun ɓacin ranta, har hannunta ya faɗa. Tare da taimakon Inna Luba, ɗaya daga cikin masu yi mata hidima. Yau ta kama Asabar, babu wanda ya fito a cikinsu, kasancewar ranar hutu ce. Zaune yake akan kujera mai cin mutum uku. Ita kuma tana kwance ta yi matashin kai da ƙafarsa. Jin kaifin idanunta a kansa ne ya saka ya ajiye wayar yana kallonta. Menene? Ya yi magana yana shafa gefen fuskarta. Yau ba za mu je gida ba ne? Ta ƙare maganar tana turo masa baki. Ya ce, eh, zama za mu yi a gidan nan. Ki yi min daddaɗan girkin nan naki, ba za mu je ko ina ba. Murmushin jin daɗi ta yi ta amsa da to. Tana matuƙar jin daɗi idan ta yi wani abu ya yaba mata a kowane lokaci. Kamar yadda ya faɗa ɗin hakan ce ta kasance, domin a gida suka wuni yana biye mata suna ta wasa abunsu. Daga ƙarshe dai salon wasan nasu ya sauya da wayo da daɗin baki ya maida ta cikakkiyar mace. Aiko ta sha kuka kamar ba gobe. Da yake ya san halin abarsa, haka ya ta lallashi suka ci gaba da rayuwarsu. Zama suke cikin so da ƙaunar juna. Sanin ku ne zaman aure ɗan haƙuri ne, amma yana ƙoƙarin faranta mata, ita ma kuma tana ƙoƙarin kiyaye ɓacin ransa sosai. Kwanci tashi asaran mai rai. Bayan shekaru 7, Abi nawa ne kace ta bani kayana. A'a, nawa ne Abi. Yarinya mai kimanin shekaru 5 ta yi maganar cikin 'yar ƙaramar muryarta da shagwaɓa da ta gama ratsawa. Ya isa Sidra, ba yayinki ba ne? Tura baki ta yi, kamar an ci ta ɗaga idanuwanta ta ga yana mata gwalo. Tas kake ji, ta yi tsalle ta kwaɗa masa mari. Kafin sa ankare ta haye ruwan cikinsa tana kai masa duka. Saurin ɗauke ta yayi, maimakon ta nutsu sai ta shiga wutsutsula ƙafa a dole sai ta sauko. Yanzu ke Sidra, muguntar nan ta ubanki babu abin da kika bari ko? Idan ba ɗibar albarka ba, yayinki kike duka? To wallahi ki canja hali. Goggoji take tafiya a hankali saboda jikin tsufa take yin maganar. Tashi kaji ƙaramin mai gida? Ta ƙare maganar tana ƙoƙarin tashin yaron da Sidra ta mara. A'a fa, in dai za a faɗi gaskiya ai Sidra jikar Goggoji ta gada. Afnan da ke tafiya da ƙyar sakamakon turtsetsen cikinta haihuwa ko yau ko gobe ta yi maganar. Fici-fici Goggoji ta yi da idanuwa, amma ta rasa bakin magana. Don ko ita kanta neman magana ne yasa ta ce Sidra ubanta ta gado. Amma tun tashin yarinyar halayen Abulla na yarinta ke bayyana a tattare da ita. Shi dai Fa'iz bai ce komai ba, sai ma sallama da yawa mum da daɗi da ke zaune suna dariyar jikokin nasu. To ni dai ba zan kula ku ba. Mutum ya sha ruwa ko yanzu mun gode. Au, fatan mutuwa kake min? To ban tashi ba don ubanka mamman, gashi nan sai na ga auren Sudura. Ni suna na Sidra. Ta yi maganar tana tura baki. Dariya suka yi baki ɗaya. Yaya ka bar min mai sunan daɗi tun daga ba school. Oke babana, za ka zauna a gurin momi ko? Daga kai yayi yana sake lafewa a jikin Goggoji. Yaron ko kaɗan ba shi da hayaniya, ba kamar Sidra ba da ta gado rigimar Abulle har ta so ta fita. Bye bye ta shiga yi wa su mom har suka fita falon. Ko da ya isa ƙerarren gidansu Sidra ta yi bacci, ɗakin ta ya kwantar da ita, sannan ya ƙarasa nasu ɗakin. A tsaye ya ganta a gaban madubi tana ƙoƙarin ɗaura kallabi. Hannunsa ya zo ya zagayo da shi ƙugunta suna kallon juna ta jikin madubin. Sanda zuwa hammana, ta yi magana tana sakar masa murmushi. Limshe kyawawan idanuwansa masu cike da ƙaunarta ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Kai kaɗai ka dawo? No, ni da kwafi ɗinki ne. Tura baki ta yi jin abin da ya faɗa. Ita ma da kanta da ta haifi Sidra haƙuri take da ita. Yarinyar ba ta jin magana ko kaɗan. Ni a'a gaskiya. Ta yi magana cikin shagwaɓa. Ni eh gaskiya, shi ma ya kwaikwayi muryarta. Dukan wasa ta kai masa ya goce yana dariya. Zagaye ɗakin suka fara yi kamar wasu ƙananan yara. Sai da ta gaji ya bari ta kama shi. Tana ƙoƙarin dukansa ya ɗaga ta sama yana hajijiya da ita suka shiga dariya. Sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan gajeren labarin mai taken Abulle Jikar Goggoji.
Abin da yake daidai Allah ya ba mu lada, wanda yake na kuskure kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan littafi, musamman Murtaba Abdulrahman da Khadija Bashir, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.